Yin sadaki.
قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana ne akan haƙƙul musulmi alal musulmi, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Shi addinin musulunci ya kwaɗaitar ko ya kwaɗayi akan ƙulla dangantaka mai ƙarfi tsakanin ma'abota imani, saboda a cikin abubuwan da Ubangiji ya shimfiɗa ya ajiye wanda ba za su karɓi canji ba, ba za a yi musu sauyi ba, haka za su tabbata ila mulkiyamati ko abadan ma, shine kowane irin zamani ya zo ba za a samu canji ba akan wannan abun. Asabat ne, shine kasancewar Allah ɗaya ne subhanahu wataala, ba abin da zai canja wannan. Kowane irin juyin zamani za a yi, kowane irin ci gaba za a samu, Allah ɗaya ne subhanahu wataala. Abu na biyu shine al-ma'budu bi haqq, abun bauta da gaskiya. Kowane irin zamani za a shiga, kowane irin canji za a samu, ba ranar da za a samu wani abun bauta da gaskiya ba Allah ba. Sannan abu na uku wanda ba zai canja ba a kowane irin zamani, kowane irin ci gaba za a samu, cewa karɓar aiki a saka wa mutum a bashi lada baya yiwuwa sai in akwai imani. Idan babu imani, duk kyakkyawan aikin da mutum zai kowane iri ne, Allah ba zai karɓe shi ba, domin ya ce da mu wallazina kafaru a amaluhum kasarabin biqi'atin yasibuhu zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fa wafahu hisaba. Wanda duk ba shi da imani, duk kyakkyawan aikinsa kowane iri ne, kamar kawalwainiya yake wadda zaka hango ta da rana a tsakiyar hanya, kaga kamar kogi ne male-male da ruwa, sai ka je sai ka tara fayo ba komai. To haka duk kyakkyawan aikin marar imani in ya je lahira haka zai tarar ba komai, Allah kuma ya kama shi ya masa hukunci. Amma idan mugun aikin kafiri ne wanda ba aikin kirki ba, shi daman ba a sa shi a lissafi. Allah ce au kazulumatin fi baharin luji daga shahu maujin min fawqihi maujin min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'din. Wannan aikin kafiri kenan mummuna, kyakkyawan yayin da yake can. To wannan juyin duniya, kowane irin ci gaba za a samu a duniya, Allah ba zai canja wannan ba. To sai wani abun kuma da baya ɗaukan canji shine dukkanin mutum in dai ya imani ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to ƙarƙashin inuwar la ilaha illallah za su haɗu gaba ɗaya, ba ruwanta da ƙabila, ba ruwanta da ƙasa, ba ruwanta da matsayi, wanda duk ya faɗe ta kawai sun zama a ƙarƙashin tuta ɗaya ake. To wannan shine yau wanda za mu yi magana a kansa. Kowane irin juyin zamani za a yi, Allah ba zai canja wannan ba. Kowace irin alaƙa ce take haɗa mutane. Ana samun alaƙa ta kasuwanci ta haɗa mutane, ana samun alaƙa ta siyasa ta haɗa mutane, ana samun alaƙa ta ƙodago ta haɗa mutane su kafa ƙungiyar su komai, ana samun alaƙa ta mutanen gari guda ko ta mutanen jiha ko ta mutanen wata ƙasa, ana samun alaƙa ta jini, wane ɗan uwan wane ne. Duk wannan a gurin musulunci ba su da ƙima in babu wacce wadda ta haɗa mutane akan imani da Allah ɗaya da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan in aka same ta, to duk sauran narkewa za su koma ƙarƙashin wannan.
Idan kuma ba su narke sun koma ƙarƙashin wannan ba, to duk abin da za a yi ba bisa yardar Allah ake yin sa ba kuma. To da haka musulunci ya so ya ƙarfafa dangantaka tsakanin ma'abota imani, wanda ita Annabi alaihi salam ya yi a lokacinsa alaihi salatu wassalam. Akwai Sina Abubakar radiyallahu anhu, balarabe ba Quraishi. Akwai Salman al-Farisi, mutumin Farisa radiyallahu anhu. Akwai Bilalu, mutumin Habasha baƙar fata radiyallahu anhu. Akwai Suhaibu, mutumin Rum radiyallahu anhu. Amma duk haka suka haɗu ƙarƙashin wannan, babu wanda yake kallon wani da wata naƙasa ko ta tawaya. Wannan ukhuwa ɗin ta musulunci kawai akan ta suke tafiya. To haka musulunci ya so ƙarfafa ta, ya kuma ƙoƙarin raya 'yan uwantaka da kuma ƙauna tsakanin musulmi. Saboda tabbatar da waɗannan ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta haƙoƙi wanda yake tsakanin al'ummar musulmi, wanda Annabi alaihi sai zo yayi bayanin su. Qur'ani daman Ubangiji yana cewa innamal mu'minuna ikhwa, mu'mine 'yan uwan juna ne. To sai Annabi alaihi sai fito da haƙoƙin, aka kuma ja hankalin musulmi su riko da wannan haƙoƙi, kada su wasa da shi. Saboda haka daga cikin haƙoƙin sun zo duk a cikin hadisan Annabi alaihi sai dinga lissafa su, su malamai suka tace. To su ne wanda za mu yi bayani a kansu da taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala. Daga cikin haƙƙin musulmi a kan musulmi, amma idan na ce haƙƙin musulmi a kan musulmi nan ana nufin haƙƙi gama gari wanda duk wani musulmi yana da wannan haƙƙin a kanka, kai kuma kana da shi a kansa, ko ya san ka ko bai san ka ba, ko ka san shi ko baka san shi ba, wannan shi yake magana. Nan gaba kuma za mu zo mu magana akan haƙƙul ukhuwa, shi kuma wannan musulmin da ya san ɗan uwansa musulmi wanda akwai sanayya, shi kuma akwai wani haƙƙin daban. Amma wannan wanda ba wata masaniya tsakaninka da shi sai kawai shi musulmi ne, ɗan ina ne, daga ina ake, wace kabila, ba ruwanka. Wannan haƙoƙin su ne za mu lissafa su da taimakon Ubangiji maɗaukakin sarki. To na ɗaya shine an tusallima alaihi idza laqitahu, kai masa sallama in ka gamu da shi. A tsarin musulunci, yan uwantaka ta musulmi, in ka da uwanka musulmi, babu gafara dai, babu sannun ku dai, babu ahuwan ku dai, babu kwankwan, duk wannan ba daidai ba ne. Su malamai na Laraba ma suna cewa su ma kuma can Laraba sun fito da nasu irin wayannan wanda ba a abun nan, da an gamu da kai sai a ce maka sabahu nur, sabahul khair. Ya ce duk wannan ba su ya kamata musulmi su ba. Sallama wadda musulunci ya shar'anta, wadda Annabi alaihi sai faɗa ya ce in ka gamu da ɗan uwanka musulmi sallama za ka masa. To wannan shine haƙƙi na farko da musulmi ke shi akan ɗan uwansa musulmi, da an haɗu to kai masa sallama, shi kuma ya amsa maka sallama. Kar ka ce da shi assalamu alaikum, shi kuma ya ce da kai yawa, ba a yin wannan. Ko kuma da an haɗa juna ce sannunku sannunku, duk wannan ba daidai ba ne, ba ladan da za ka samu a wannan, ko baka bauta shari'a da aka ɗora ka a kai ba. Amma a tsarin shari'a assalamu alaikum ita ce kalmar da za ka faɗa, ita ce gaisuwa ta Annabi Adamu alaihi salam wadda ya yi, Allah ya ce da shi wa mala'iku ya musu, kuma mala'iku suka ba shi ansa alaihi salam, kuma suka yi masa ƙari a kai suka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To wannan ita ce sallama ta musulunci, ita ce kuma sallamar 'ya'yan Adamu a nan duniya wadda Allah ya shar'anta musu, sannan ita ce sallamar 'ya'yan aljanna. To ita wannan sallama da aka ce haƙƙin musulmi ne akan musulmi, akwai wata riba da alheri da mu musulmi muke da shi da Allah ya shar'anta mana wannan, wanda Allah ya ce da mu kuntum khaira ummati, mu muka fi kowace al'umma saboda muna ɗauke da alheri mai yawa. A wajen wannan sallamar, abu na farko da yake cikinta shine kayi abin da zai tabbatar da imaninka, wanda imaninka in ya tabbata shine za ka shiga aljanna, wanda idan babu imani to babu shiga aljanna. Saboda haka Annabi alaihi salamu sai ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Domin idan ka gama da imani ya shiga aljanna, to sai in raƙumi zai fita ta ƙofar allura. To.
Haka Annabi alaihi salam ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Sai ce walan tu'minu, imanin kuma ba za ku yi shi ba wanda Allah ya yarda da shi, wannan imanin zai tsirar da ku, ba za ku same shi ba ya tabbata hatta tahabu, har sai kun so juna. Muddar ba ƙaunar juna, to babu imanin da Allah yake so wanda zai shigar da mutane aljanna. To sai Annabi alaihi salam ya ce awala adillukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, bana nuna muku wani abu in kun yi shi ba, wani abu da in kun yi shi ba za ku so juna. Sai an so juna sannan imani zai tabbata, sai imani ya tabbata sannan shiga aljanna za ta tabbata. To ashe babban abin da ake nema, me zai jawo a samu son juna, wanda in ya samu sannan imanin zai samu, imani ya samu sannan aljanna ta samu. Sai ce ba na nuna muku abin da in kuka yi za ku so juna ba. Sai ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku, zama na koyaushe kuka haɗu da juna assalamu alaikum ita za ku dinga yi. To kaga koyaushe muka yi junan mu sallama, mun yi abin da yake samar mana da ƙaunar juna. In ƙaunar juna ta tabbata, imani ya tabbata, in imani ya tabbata, shiga aljanna ta tabbata. Sannan abu na biyu, wannan yin sallama yana ɗaya daga cikin sinadari wanda yake jawowa a shiga aljanna ba tare da wahala ba. Annabi alaihi salamu a Quba lokacin da ya je hijira kafin ya shiga Madina, Abdullahi dan Salamu radiyallahu anhu ya ce ya riski Annabi alaihi salamu, sai je yana cewa ayyuhan nas afshu salama wa adimu da'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salamin. Ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku yaɗa ta ko'ina a dinga jin assalamu alaikum. Sannan ku ciyar da abinci, ku ba mutane abinci gwargwadon ikon ku, ku sada zumunta, ku kuma yi sallah cikin dare lokacin da mutane suke bacci da saleba, za ku shiga aljanna cikin sauƙi. To kaga wannan sallamar da aka samu muke a junanmu tana cikin sinadarin da za samu shiga aljanna ba tare da gumin goshi ba. Sannan a cikin sallamar akwai wata daraja da ake samu a aljanna, kamar da Annabi alaihi salam yake cewa inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha, sannan kuma min batiniha yura batinuha min zahiriha. Wato akwai wayansu benaye daga ciki ana ganin waje, daga waje ana ganin ciki, saboda tsarkinsu da hasken da yake ciki. Amma waye zai shiga? Sai wanda ya yaɗa sallama shine zai samu. To kaga an ajiye mana sallama a juna, haƙƙi ne aka ɗora, amma in ka biya wannan haƙƙin ga irin sakamakon da za a dinga samu, ni na yi kai ka samu. Sannan ita sallama da aka ce mu yi, sai aka ce an ba mu hanya biyu. Allah ce wa iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka yi maka sallama, ka iya ba da amsa da abin da ya haura yanda aka yi maka, ko kuma ka ba da ita kan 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 daidai abin da aka maka din. To sai malamai waɗansu suka ce rudduha ɗin ta fi ga ahalil kitabi wanda ba musulmi ba, dan suka yi maka sallama ba za ka yi musu a hasana minha ba. Sai a sun suka ga sallama dai suka ce wa alaikum, kawai sai ka ƙyale su. Amma idan musulmi ya maka sallama, to sai ka zama a hasana minha za ka yi. In kuma Allah sa shi ma ya maka wancan ɗin, to anan za ka tsaya. Saboda haka in ya ce assalamu alaikum, kai kuma sai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi, to kaga ahsana minha kenan. Kun kaga dama ka ƙara wa barakatuhu, ya zama ahsana minha. In kaga dama kuma ka ce aka ce da kai assalamu alaikum, kai ma sai ka ce assalamu alaikum, yayi daidai. Ko ka ce wa alaikum assalamu, ka tsaya nan. Amma fa ita sallama nan dole sai mutum ya kiyaye ta, ya yi ta da irin lafazan da shari'a take so a yi. Mutum ya zo sallama, in ya makalkale waɗansu kalmomi don ya sauri ya faɗa ce ama alaikum, wannan fa Allah ba zai ba shi komai ba, dan ba daidai aka ce ba, haka aka ce masa ba, haka kuma yi ba. Mutum ya ƙoƙari ya amfani da ita yanda take, Domin Ubangiji subhanahu ta'ala ya dube shi da cewa ya bi abin da aka shar'anta masa, ya bashi ladan da ake barwa. Sannan ita wannan sallama idan an yi ta, lada ake ba mutum. Akwai wanda izo yi sallama ya ce assalamu alaikum, annabi alaihi salam ya ce wa alaikum assalamu, sai ce ashara, 10. Sai wani ya zo ya yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, annabi alaihi ya amsa sai ce ishiruna, 20. Sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, annabi alaihi salam ya amsa sai ce salasuna, 30. Ma'anar wannan shine kace assalamu alaikum kana da lada 10, in ka ƙara wa rahmatullahi a ƙara maka 10, in ka ƙara wa barakatuhu a ƙara maka 10, kana da 30. To saboda haka idan mutum ya zo ya samu dama irin wannan sallamar, shi ke ne ta samun alheri. Shi yasa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma an ce da safe sai tafi kasuwa, sai bi layi layi, in yi bi layin farko sai ya dire har ƙarshe ɓangaren dama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ya dire sai da ɓangaren hagu, sai ya dire sai shiga wani layin. In ya gama gaure kasuwa gaba ɗaya sai ce ko ba mu sai da komai ba, mun ci ribar yau. To wannan goma goman da yake samu aka lissafa ɗaruruwa ko dubbai zai samu a ranar, sai dawowarsa gida. Waɗansu akwai sahabin da aka ce jaki ya siya, sai ya buga dama in ba shi da wani, ya gama abin da yake sai ya hau ya shiga garirrika, in ya je wannan garin ya zaga unguwa yana musu sallama, in ya wuce tafi wancan gari ya wuce sannan ya da gida. Saboda suna da imani bilgaibi, abin da annabi zai faɗa na Allah zai bayar haka zai bayar, dan haka suke iya ƙoƙarin su dan alahira su tashi da rabo mai tarin yawa. To wannan shine abin da yake cikin ita sallama. Sannan tana da ladabi ita sallama. Idan mutum yana zaune da wanda yake tsaye, to wanda yake tsaye ake son ya fare wa na zaune sallama, da na tsaye da na tafe, wanda yake tafi ake so ya wa na tsaye sallama, wanda kuma yake tafi a ƙasa da wanda yake tafi abin hawa, na abin hawan ne ake so ya wanda yake tafi a ƙafa sallama. Sannan idan kun haɗu da mutane kun yi sallama, ko da tafiya kuke kuna zuwa wani guri, ko mota ce ta raba tsakanin ku, kai kai dama ce hagu, in za ku sake haɗuwa a ka'ida su ake ku sake sallama. Da ko itaciya ce ta bishiya, kuna tafiya a hanya ta zo tsakiyar hanya sai ɗaya dama ɗaya hagu, kuna wuce ta za ku sake haɗuwa, to a cikin ladabin shari'a ku sake wa junan ku sallama. To wannan shine haƙƙin musulmi akan musulmi na farko, ga kuma irin alherin da yake cikinsa. To sai haƙƙi na biyu da annabi alaihi salam ya faɗa shine an tujibahu iza da aka, idan ya gayyace ka cikin lamarinsa to sai ka ansa, sai dai kana da uzuri a shari'a wanda ba za ka iya zuwa ba, wani abu ne a gabanka da ka shirya, bayan ka gama shirya shi sannan ya zo ya gayyace ka, to nan kana da hanzari da ba za ka amsa ba. Ko kuma ka amsa wa wani sai kuma wani ya zo ya sake gayyatar ka ya maka maimai, to waccan ta farkon za ka ansa, in dai lokacin ya zama ɗaya ba za ka iya rabuwa kashi-kashi ba, sai ka ansa wannan. Sannan in ka amsa masa, idan wani abinci ya shirya, kana da yanci in ka je kana iya cin abincin, kana iya cewa baka buƙata, wannan baka yi laifi ba. Ba za a ce in ka je ba ko kana ta ɗauki dole ka karya ka ci abincin da aka ce ko wani abu, sai dai kawai in ka fahimci cewa in ka je gurin baka ci abincin ba, wataƙila wani abu zai biyo baya na rashin fahimta, to wannan shine saboda kar a samu rashin fahimta tsakanin musulmi, to sai ka haƙura kai amfani da shi. Sannan in aka gayyace ka, to kai kaɗai aka gayyata, ba za ka je da waɗansu ba, ku je ku shiga irin wannan gurin gayyata, musamman walima an ci abinci za a ci, ku shiga gabaki ɗaya. Musulunci yana da tsarinsa da ladabi, dan nizami ne, tsari ne. In ka je za ka shiga, to inda waɗansu da suka rako ka sai ka ce su tsaya, sai ka gaya wanda suke gayyatar, gashi na zo da waɗansu da suka rako ni, zaɓi ya rage naku, in kun ga su shigo to su shigo, in ko ba kwa buƙatar su shigo sai a ba su guri a waje su zauna, ni ko ka gayyata na shiga na gama, in na fito sai in zo mu tafi. Su ko da aka gayyata suka biyo ka ba za su ji haushi ba, dan musuluncin haka ya tsara. Akwai inda aka gayyaci annabi alaihi ya tafi, akwai mutum da ya raka shi, Ana zuwa ƙofar gurin Annabi alaihi salam sai ki shiga, sai ce a gaya musu su leko. Suka leko, ce to ni kuka gayyata, amma ga wanda ya rako ni, in kun so ku ƙyale shi shigo tare da ni, in kun so in kuka ce a'a ya zauna a waje, in na gama na fito mu tafi. Sai Rasulullah masa izini ya shiga. To wannan shine nizami. Amma da za a gayyata ka je ka ce musu sai haka, wanda kuka tafi tare su shiga zage-zage sai ba su yadda ba, to ba a yi daidai ba, ko ba ɗauki musulunci a mazauninsa na tsari ba. Kamar yadda wani malami yake cewa mu fa yanzu musulmi wato rufin kan uwar daɗi muke yi. Misali, necktie da turawa suke sawa, ai dan ado suke sa da kamalarsu. Mutum ya saka kwat ɗinsa, ya saka ya ciki saka kwat, sai ɗauko necktie ya saka, ita ce cikarsa. To da kuma zai ɗaura necktie ɗin ba riga ba wando ba ya cikin, yaya yake? Ya ce to yau musulmi haka muke, musuluncin muke ƙafafa sunan, amma tsarin da ya mana sutura da shi mai ado ba mai. Shine rufin kan uwar daɗi ai da Bahaushe yake faɗa, rufin kan uwar daɗi. Wai ta tana da iyaji mai sirrikai ce, ta aurar da yata, ta ma mai leƙe ce kuma. Da ta fito ta hantsi sai ta fito daga gidan miji sai ta gidan makota, ko da ɗan kwali a kanta ko babu. Nan sai ta fito daga ita sai ɗaurin ƙirji. Tana fito sai suka yi kacibis da mijin yarta wanda ta bashi a farkon aure ba jimawa. Tana ganin sa sai kunya ta kama ta, sai ta kwance zanin ta rufe ka, sai zama kasan kuma a tuƙe. To shine Bahaushe ta rufin kan uwar daɗi. To yanzu musulmi haka muke yi, za mu yi ta kafafa muna faɗan musulunci, amma duk tsarin da ya shimfiɗa mana mu rayu a kai ba ma yi. Saboda haka kunya tashi muke kawai, necktie muka ɗaura ko muka yi rufe a ka, amma jikinmu sauran abu da yake. To kan kiran mutum yake sai mutum kama zage-zage, dan me za a ce mu je a mana wulakanci a kaza? Zai nizami ne abinda suka tsara suka gayyata nan, in ka je ka shiga watakila tsarin su ikari, abinda suka shirya za a ba mutane ya ki kaiwa, amma suka ga za su iya suka ce shigo, sai ka shiga. Sannan ka je gurin irin wannan, zaka je ne da niyyar ka farantawa shi wannan dan uwa rai. In ka je da niyyar ka faranta dan uwanka musulmi rai, Allah shi kuma zai faranta maka da gidan aljanna. To wannan shine abin da yake ciki. Sai haƙƙi na uku shine an tushammitahu idza adisa, ka gaishe shi idan yayi atishawa, amma da sharadin ya ce alhamdulillah. To wanda ya atishawa ce alhamdulillah, to zaka amsa masa, zaka ce da shi yarhamukallahu, shi kuma zai ce da kai ya hadikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirye ku ya gyara sha'aninku, ya daidaita sha'aninku ya zama daidai. Kaga shi ma'anan wani abu aka samu na alheri aka ajiye mana, za mu yi mun ba da haƙƙi, amma kuma akwai wani abu da za mu samu. Me za mu samu shine mun yi wa junanmu addu'a. Ni da na yi atishawa na yi godiya ga Allah, ga aka ce kar amin sai na gode wa Allah. In ka ce alhamdulillahi ko me tamla'ul mizana, sai za cika mizanin ka na kiyama tab. To ka ce kai atisha ka ce alhamdulillah, ka samu wannan. Na kusa da kai kuma ya ce da kai yarhamukallahu, Allah ya ji kanka. Kai kuma sai ka ce ya hadikumullahu, Allah ya shirye ku, wai sulhu balakum, ya gyara sha'aninku, duk abin da ka saka a gaba Allah ya gyara maka shi. Menene abin da yafi wannan alheri in banda Allah ba wanda zai saka da dan adam wannan tsara? Kullum muka haɗa haka aka ce mi. To idan yayi ɗaya zaka ce da shi yarhamukallahu, zai ce hadikum Allahu sulhu balakum. In ya ƙara ta biyu zaka ce da shi yarhamukallahu, zai ce hadikumullahu wa yuslihu balakum, duk zai. Amma in ya ta uku fa mazkumun, to me mara ne, sai ka ce shafakallahu, Allah ya baka lafiya. To wannan shi ake yi. In an yi ɗaya biyu duk za a yi hamdala. Sai malamai ne suka rabu biyu, waɗansu suna cewa idan mutum ya atishawa a guri ko ku nawa ne a gurin, inda kun ji kuma yayi wannan hamdalar, kowa sai ya ce da shi yarhamukallahu. Amma waɗansu suka ce idan mutum ɗaya ya faɗa to ya ɗauke wa sauran, shikenan ba sai sauran sun faɗa ba. To akwai wani abu a ciki. Ibn Abdulbar rahimahullah, babban malamin nan, Ya ruwaito daga Abu Dawud sahibu sunan cewa wata rana Abu Dawud rahimahullah sun je wani guri a ruwa, ana bakin gaba wani katon jirgin ruwa, suna bakin gurin a cikin ruwan, sai ya ji wani mutum a gaba ya atishawa ya ce alhamdulillahi, sai ya maza ya ce a ɗauko masa haya ƙaramin jirgi a kai shi bakin gabar. Sai aka ɗauko masa ƙaramin jirgi ya biya, nan da na aka kai shi bakin gaba ya ce da shi yarhamukallahu, sai ce hadikum Allahu silu balakum, sai aka dawo da shi zai sake shiga cikin babban jirgin ruwa. Ya sayyidi aka kai haka? Sai ce ai sirri ne musulunci ya shirya wajen yin wannan sallah gaisuwar da hamdalar da yin gaisuwar da kuma amsa maka, domin mu musulmi akwai wanda suke mujabu da'awa, in dai ice Allah isa yayi, sai watakila wannan mutumin yana daga ciki, shi yasa ba zan fasa ba, duk inda na jo ne wannan tasha sai na je ne masa, domin watakila ya faɗa min kalmar da in ya faɗe ta shikenan Allah ya gama da wannan. Kaga ashe riba muke ci, riba muke ci ba kankanwa ba, domin a ciki gashi musamman mu ƙasan nan Allah ya taimake mu da Allah ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, sai ba ai annabawa a cikin mu ba, amma akwai law aqsama ala Allah la abarruhu da yawa da yawa. Yasa nake cewa mutane ku yi ta hankali da ƴan uwan musulmi, ko ku dinga takakka ga mutane. Bakin nan na musulmi wato wanda Allah iya da ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Yasa Annabi alaihi sai koya mana kaddara juna, mu dinga kaddara mutane. A sahabbansa alaihi salatu sai kaddara su, ya nuna ga irin abin da wane yake da shi, ga abin da wane yake da shi, ga abin da wane yake da shi. Muna cikin alheri mai yawa. Daga cikin wannan haƙƙi da aka shimfiɗa akwai cin ribar wannan, don duk inda kuka ga mutane za ka yi, in kai atishawa za ka yi hamdala, za a yi maka addu'a ce da kai yarhamukallahu, baka san su waye za su faɗa ba. Sannan kai kuma za ka ce hadikum la wasilu balakum, kai ma ba a san naka bakin ba. So da haka muna cikin alheri, cuɗe ni in cuɗe ka ake kullum gaba muke karawa. A wajen yin sallama mun samu alheri mai tarin yawa na tabbatar imani, na tabbatar shiga aljanna ba wahala, na samun benaye manya-manya a cikin aljanna, ga kuma lada da ake rubuta jinkir. Mun zo wajen yin abin da mutum ya, idan mutum ya gayyace ka, ka je ka faranta masa rai, Allah ya baka gidan aljanna. Nan gashi an zo wajen atishawa, an yi wa Allah godiya, an cika maka mizani, sannan an maka addu'a, ba a san bakin mai yin addu'ar ba, kai kuma ka ba da ansa, ba a san naka bakin ba. Kullum haka Allah ya tsara wa musulmi. In banda musulmi a duniya ba wanda tsarin suke tafiya irin wannan, su ne suke zama kamar shama. Da ka zo ka tadda musulmi a duk inda suke, in dai suna bin ka'idojin musulunci, kamar saniya ce, bakar saniya bakar kirin, sai zauna a jikinta wani gurin kuma sai farin gashi cikus ya fito, zai ɓuya. Haka muke a tsakanin duniya gaba da duk inda muke. Wannan haƙoƙin da aka aje shi zai bambanta mu da kowace irin al'umma in dai muna kai a rayuwar duniya da an gan mu an san mu ne, sannan kuma ga abin da muke samu. To na huɗu shine an ta'udahu iza marida, sai ka je ka duba shi in yi rashin lafiya. Shi kuma wannan idan mutum ba shi da lafiya ka je duba shi, me yake nuna mana? Na farko yana nuna mana ka kaddara shi. Duk wanda ba shi lafiya ka je ka duba zai ce ashe ina da amfani a gurin mutane, har an san kima ta bani lafiya a ga cewa an samu wani gibi za a zo a duba ni, inda ban iso ba a ɗauke da kima ba da ban lafiya ba wanda zai zo ya ce ma Allah ya sauke. Sannan akwai ƙarfafa gwiwa ga wanda ba shi da lafiya. An ce da mutum ya je sai ka dinga ƙarfafa masa gwiwa, kana masa zai tsawon rai, kai watakila ka haɗiyo da yawa fa, kar ma ka damu, watakila yana nan ƴaƴa ne za ka hayyafe su da yawa kaza, duk abin da ke ƙarfafa hankalinsa ya kwanta ya samu ƙwarin gwiwa shi ake yi. Sannan kuma a yi masa addu'a ta alheri da kuma roƙon Allah maɗaukin sarki kankare masa zunubi ya ɗaga darajarsa da wannan rashin lafiyar. Annabi alaihi sun ya duba mara lafiya haka yake yi, zai addu'a as'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka, yana wannan.
Sannan kuma ce ɗahurun insha Allah, mai tsarkake ka daga zunubi ce ita wannan rashin lafiyar in Allah ya yarda. To wannan yana cikin abin da yake ƙarƙashin wato rashin lafiya in aka je aka duba mutum. Sannan a gurin Ubangiji kuma akwai girma mara lafiyan kuma. A hadisin dai da Annabi alaihi salam yake cewa, wato idan kiyama ta tashi, Allah sai ya ce ya bi na Adam, maritu falam ta'udni, dan Adam na yi rashin lafiya baka je ka duba ni ba. Sai mutum ce ya rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamina, ya za in je in duba ka Allah kai ne ubangijin talikai. Sai Ubangiji ce amma alimta anna abdi fulanan marida, baka san dan bawa na wani yayi rashin lafiya ba falam ta'udhu, baka je ka duba shi ba. Amma alimta annaka law utahu lawajadtani indahu, baka sani ba da ka je ka duba shi da ka sami yadda ta a gurin. To an ce ma'anar wannan Allah yana girmama mara lafiya ne, cewa mara lafiya ne da kima a gurin Allah, wanda in baka je ka duba shi kiyama sai an tuhume ka, kuma an gaya maka da ka je da ka samu yardar Allah da goyon bayansa a cikin wannan abin da za ka yi. Sannan a cikin ita wato dubiya ga mara lafiya akwai wani alheri mai tarin yawa shi kuma ga wanda ya je ɗin. Sannan a tsarin shari'a an ce an fi son zuwa dubiya a ƙasa, kamar da Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗa, tafiya dubiya a ƙasa shi kuma amfaninsa a gangan jiki shine kiwon lafiya, motsa jiki ne. Tafiya da za ka yi a ƙasa mai ɗan nisa ka je ka dawo, kana samun cikakkiyar lafiya wadda ba ƙaramin exercise za ka yi ba, sai ka samu ƙwararre wanda zai kawo maka exercise inda jikinka zai lafiya daidai da irin wannan. Sannan in mutum ya fita zai duba mara lafiya, Ubangiji zai haɗa shi da mala'ika 70,000 za su bi shi gaba ɗaya. In suka bi shi, in ya je ya duba mara lafiyar, wannan mala'ikun daga nan Ubangiji zai ba su umarni su dinga addu'a gare ka kai da ka je duba mara lafiya. Idan ka ga sun daina, sai wannan yanayin da ka je duba shi ya fita. Idan a yanayin wayar gari ka je ka duba shi, ba za su daina maka ba sai rana ta faɗi. In a yanayin dare ka je ka duba shi, ba za su daina maka wannan addu'a ba sai alfijir ya keto. To shi yasa dubiya da safiya take da amfani. Inda safe ne mutum ya tafi ya dubiya, to abin da mala'iku nan za su dinga yi masa addu'a ba za su daina ba sai rana ta faɗi. Kaga zai samu awanni masu yawa. Haka idan bayan magariba ije dubiya, bayan magariba in ya je dubiya, nan mala'iku 70,000 za su dinga yi masa addu'a, ba za su daina ba sai alfijir ya keto. To shi yasa masu hikima in sun tashi duba mara lafiya sukan zaɓi gaɓar da za a daɗe a nemi musu addu'a. Amma idan ka je dab da magariba, ya rage minti 10 ko 20 rana ta faɗi, in ka je to za su yi maka wannan addu'a, minti 20 na cika za su daina, rana ta na faɗuwa shi kenan sai su daina. Amma in ka je bayan magariba za su dinga yi maka isha ba ne har sai a salatu ta alfijir yake to za su yi. Saboda ka mala'ika ɗaya ko tasbihinsa ko istighfarinsa ko wane ne ɗinsa ƙwaya ɗayan yi ka san ba kankani ba ne. Sannan kuma saurinsa ba irin na mutane ba ne. Eh, wakila mala'ika an yi guda ɗaya, wataƙila mutum ne ba sai wajen so miliyan sai ya ɗauki wani abin nan ba kafin ya daidai da wannan. Saboda haka shi a cikin kiftawa abin da zai yana da yawa saboda irin abin da Allah ya ba su. To ma ce mala'ika 70,000 kan dukkanin su la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maruna. Wannan ko ka tabbatar abin sa in yi karɓaɓɓe ne tunda ba ya saba Allah ko umarni aka yi. Sannan ko baya ga wannan, shi wanda ije duba mara lafiya, wato za a shirya masa wato wani kaɓaki na kayan marmari na aljanna. Kamar yadda mutum ya je wani lambu, za a je a ɗebo maka tuffa, a ɗebo maka inabi, a ɗebo maka wannan, a ɗebo maka wannan, kayan daɗi iri-iri. To duk wanda ya je duba mara lafiya, to shine abin da Allah madaukin sarki zai masa. Shi yasa aka ce za a haɗa shi da 70,000 malak. Sannan wa kana lahu kharifun fil janna, aljanna za a tara masa kayan marmari masu yawa, a ce masa wannan gashi naka ne. Sai mutum ya je alkiyama ya shiga aljanna, sai dinga kawo masa su tsibi tsibi. Wannan duk lokacin da ka je duba mara lafiya ne, ga su aka ajiye maka, sai ka ɗauki kayanka, ga wannan ajiye maka, karɓi kayanka, ga kuma salatin da mala'iku suka yi masa mutum dubu, wato mala'ika 70,000 tsawon lokaci mai yawa.
Kuma gashi koyaushe zuwa ake haɗuwa marasa lafiya ɗin. To wannan yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, ga kuma irin alherin da ake samu. Sannan Annabi alaihi salamu a hadisin Anas radiyallahu anhu wanda Abu Dawud ya rawaito, Annabi alaihi salamu cewa iman tawadda'a fa ahsana alwudu'a wa ada akhahu almuslima muhtasiban bu'ida min jahannam masirata 70,000 70 kharifan. Wanda duk yayi alola, ita kuma wata hanya ce daban. Idan mutum zai je duba mara lafiya to ya alola. Idan kai alola saboda sai duba mara lafiya, Annabi alaihi ce kuma ka tafi da niyyar samun lada, to za a nesanta ka da wutar jahannama tafiya shekara 70. Tafiya shekara 70. Wancan kawai ka tafi ba alola za a haɗa kar mala'ika 70,000. Sannan a shirya maka wani kayan marmari na aljanna daban. To amma kuma in kai alola to kuma za a kuma nesanta ka daga wuta shekara 70. To ga duk wannan a wajen duba mara lafiya Allah madaukin sarki ya shimfiɗa mana waɗannan abubuwa. Sannan ga wataƙila haƙoƙin suna da dama, sai in bar su haka, sai mai abin nan ko kuma mu ƙara wani daga ciki. Sai ce haƙƙi na biyar shine sai an tashhada janazatahu idza mata, ka halarci jana'izarsa in ya rasu. To halartar jana'iza kuma abu biyu ne a ciki. Akwai halartar jana'iza an fito da mutum daga gida a zauna a yi masa sallah, wannan martaba ce guda ɗaya. Akwai kuma martaba ta biyu shine daga inda aka yi masa sallah zuwa inda za a gama binne shi, ita ma martaba ce. Wato mataki biyu ne da janaza, ko fuka-fuki biyu. Fuka-fuki ɗaya ya masa sallah, fuka-fuki ɗaya raka shi zuwa makabarta a gama binne shi. To a hadisin da wato al-Imamu Muslim ya ruwaito, Annabi alaihi salamu zai ce man yashhadul janazata hatta yusalla alaiha falahu qiradun. Wanda da ya halarci janaza aka yi mata sallah yana da qiradi, wato tarin lada ɗaya. Wa man shahida hatta tudfana falahu qiradani. Wanda ya halarci janaza kuma wato bayan an mata sallah zuwa aje a binne ta yana da qiradi biyu. Sai sahabbai suka ce me qiradi? Sai ce babban dutse, katon dutse, wato sama da girman dutsen Uhudu. To sai aka ce halartar sallar kiraɗi ɗaya ne da shi, amma daga yin sallar zuwa abin ne mutum shi kuma ninki biyu Allah ke barawa. Su da haka mutum yana da kiraɗi uku kenan, kiraɗi na yin sallah da kuma kiraɗi biyu na raka shi zuwa janaza. To wannan shi ake samu a wajen wato raka mara lafiya, ai mamaci, a yi masa sallah a samu wannan, a je a raka shi a samu wancan. To sai na Ali radiyallahu anhu ya ce to idan fa za a raka mamaci ko ya zama na akan abin hawa ne ko a ƙasa, ya ce to in an tafi raka shi in a ƙasa ne ana iya barinta a tsakiya, waɗansu a gaba, waɗansu a baya, waɗansu a dama, waɗansu a hagu, haka ake yi. Amma sai ya ce wanda duk suke baya, suke bayan gawar suna bi, to su abin da za su samu darajar da suke da ita, ita ce kamar wato bambancinsu da falalarsu, ita ce falalar take tsakanin sallar farilla a jama'a da wadda mutum shi kaɗai. Kaga wanda ya shi ɗaya yana da daraja ɗaya, in yi da jama'a na daraja 27. Idan mutum ya tsaya a bayan gawar mai masu ɗauki da suna gaba, to shine zai samu daraja 27 ɗin nan, wanda suke gaba da na dama da na hagu suna da daraja ɗaiɗai. To wannan sai na Ali radiyallahu anhu haka ya ce. To sannan shi mamaci abin da zai ƙaru da wannan sallar da aka yi masa shine idan aka samu mutum 40, da can Annabi alaihi salam ya ce idan mutum 100 suka yi wa mutum sallah to za a ba su cetonsa, duk abin da suka roƙa Allah zai masa. To shi kuma rahama Ubangiji subhanahu wataala kullum faɗaɗa ta yake. Sai Annabi alaihi ya ce idan mutum 40 suka yi mutum sallah sai Allah ya ba su cetonsa.
Me ma'anar wannan? Shine kamar maki ne na jaraba, aka ce sai an ci 100 bisa 100, sai aka ce kai an zabge 60, duk wanda ya ci 40 ma ya ci. Wace irin raga ce ba a yi ba? Sai aka ce wanda aka yi mutum 40 suka yi masalla, in dai ba sa haɗa bautar Allah da wani abu, to an ba su cetonsa. Sai rahama ta sake faɗi. Sai Annabi alaihi salam ya ce sahu uku in aka yi. Maliku dan Hubaira radiyallahu anhu ya ce ko mutum 10 ne suka za su yi wa janaza sallah, sai ce ku rubu uku nan, uku nan, uku nan. In kuka yi haka shikenan sahu uku ya tabbata. Abinda Annabi alaihi salam ya faɗa, jakadan Allah ne, babban jakadan sa gaba ɗaya, ba zai taɓa faɗar abin da ba haka yake ba. Yana faɗa shi kina wani ya zartar da wannan abin. Ko ne masa sahu uku nan, da wanda kuka roƙa masa, kuka roƙa mata, an gama da wannan kenan. To wannan shine abin da haƙƙi ne na musulmi akan musulmi. Kaga wanda ya je sallar an ba shi lada mai yawa, wanda ya rakiya an ba shi lada mai yawa, sannan aka saka mutum ɗin a ciki kuka mai da ƙasa kuka binne, duk wanda ya tura ƙasar Allah zai dinga rubuta masa ladan ya gina gida ya saka mutum har tashin alkiyama. Har kiyama ta tashi za a dinga biyan baka ladan ka saka wani a gida. Sai ran da aka busa ƙaho ya fita, to sannan za a daina baka wannan. Kaga akwai fa'ida gare mu masu ran, sannan wanda suka rasu su kuma akwai fa'ida gare su, domin duk abin da muka roki Allah ya musu zai yadda yi. Wannan shi ma haƙƙi ne da musulmi ke da shi akan ɗan wasu musulmi. Amma sabon Annabi alaihi salamu, Allah saka musu da alheri, ai da yawan sun suka je jana'iza, wani ya koma gida sai iyalin su gaji na ta kuka, sai ya lafiya ce jana'iza muka je, muka ji manzon Allah ya ce Allah iwa wani kaza, Allah ya wani kaza. Kowa ya koma gida kuka ce ina ni ne, ina ma ni ne na mutu aka yi min wannan magana. Saboda in ya faɗa an gama kenan, in ya faɗa an gama. Eh, subhanallah. Haƙƙi na shida shine an taburra ƙasan huya za ka sama alaika, ka kuɓutar da rantsuwarsa idan ya maka rantsuwa, to kar ka bar shi ya kwana a ciki. Inda dan wanka musulmi rantsuwa ya ce kaza, na rantse da Allah wani siya min kaza, to in dai ba abin da ya faɗa ba ka da ikon yi ba, to sai ka ƙoƙarin ka kuɓutar da shi, kar ka bar shi ya kwana a ciki, rantsuwarsa ta zame masa wani abu. Ko ya rantse ya ce wallahi ni dai na rantse ga cewa na wallahi sai ya zo, idan ba ka da damar zo ba to sai ka ji abu kaza za a yi guri kaza, ce na rantsewa ne sai ya je gurin nan, shikenan. Ko akwai wani abu da kake da shi, idan ya rantse da Allah shi sai ka ba da wannan, ko na rantse da Allah wani sai ya ja duba wani da ba shi lafiya, to je ka kai. Sai dai in ya rikito maka abin da ya fi ƙarfinka ne, to nan ba za a ce ba. Saboda haka shi ma ko musulmin ba zai dinga yin rantsuwa don ya dinga jefa ɗan uwansa musulmi a cikin kan an ce ku fitar da shi ya ci gaba da ya masa irin wannan kuma ya dinga wahal da mutane ba. Saboda haka shi musulunci komai nasa wato mizani ne, tawazu ne, balance. In wannan an ce to wannan shi ma sai ya kula da wa'annan. Saboda haka wa'annan guda shidan ina ga su za mu tsaya. Allah ya kai mu mako mai zuwa da rai da lafiya, sai mu ɗora akan sauran haƙoƙin. Allah ya taimake mu wajen kiyaye haƙoƙin musulmi akan musulmi. A ƙarshe dai abin da nake jan hankalinmu, babban abu mai haɗari a kanmu dangane da musulmi, babu abin da ya wuce harshe. Haɗarinsa dangane da mu yana da yawa. Duk abin da za ka yi na wajen ba ɗan wanka haƙƙi, in baka kiyaye harshenka ba, to sai ciko ya biyo mutum a lahira. Saboda haka duk abin da za mu yi ƙoƙari mu kiyaye harshenmu a cikin sana'o'inmu ne, a gurin hiranmu ne, a duk abin da muka samu kanmu a ciki, mu yi hankali da harshe. Saboda Annabi alaihi salamu an tambaye shi wani sahabi bai kafi jiye mun tsoro, sai Annabi sai nu dan ya ɗauki dan yatsan sai dora a harshe ce masa haza wannan. Da Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu ya ce da Annabi alaihi nuna min aikin da in zan shiga aljanna ya nisanta daga wuta. Ce ka tambayi abu mai girma, amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. Ya dinga lissafa masa ka bauta wa Allah shi kaɗai, kada ka haɗa bautarsa da wani abu, ya ka tsaye da sallah, ka yi azumi, ya dinga lissafi, ya zo su jihadi, ya zo wajen su sallar dare, ya zo wajen sadaka, duk ya lissafa. Kowannen su wayannan aka riƙe za su kai mutum aljanna sai na santa shi daga wuta. Amma da ya zo ƙarshe sai ce ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi, Ba zan gaya maka ko in baka labarin abin da duk waɗannan suka dogara a kansa ba, in bai tsaya ɓoye nan ba wanda zai tsaya. Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi, kuffa alaika haza, wannan ka kiyaye shi. Sai Mu'azu ya ce, inna lamu akhazuna bima natakallamu bihi, ya Rasulullah, mu ababan kama ne da abin da muke magana da shi. Sai ce, sakilat ka ummuka, Mu'azu ka bani mamaki, ko Mu'azu abin mamaki kamar ka. Yace hal ya kubban nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ba abin da yake sa mutane tafi wuta da ƙirji ko su tafi da fuska, mutum yi dake a cikin wuta. Annabi ce babu abin da yake sa wannan sai girbe girban harshe. Kuma a duk gabar da dan adam yake da ita babu mai haɗari kamar ta, ko babu kangararriya mara jin magana irinta. In ka ga mutum ya kuɓuta daga sharrin harshe, sun yi masa linzami da shari'a. Amma da duk bai wa harshen sa linzami da shari'a ba, kar ka nemi wannan mutum cewa zai tsira. Zai yi wahala ƙarshe a lahira ya cuci mutane da dama ba tare da ya sani ba. To abu ne mai yawa. An ce daga cikin irin wannan koyi da mutum wani ya zo yi, in ka ce wanan shikenan ka faɗa, domin kana cewa wanan ya samu ƙarfin gwiwa da zai ci gaba. Wace ai wannan ban san haka yake ba, shikenan sai ci gaba. An ce zunubin ku ɗaya. Wannan kawai sinadarin da ka ɗora shikenan ya isa. Sai kalmar guda ɗaya ta ja mutum fushin Allah ya tafi dake da wuta, tafiya da ta kai mahudar rana da mafaɗarta. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da Annabi su duba Safiya gajeriya ce. Sai Annabi sai kin yi da ita wannan kalmar da kika faɗe ta ƙwaya ɗaya, da za a ɗauke ta a saka ta a tekun duniya gaba ɗaya da ta gurɓata ta, kalma ɗaya. To ina kalmomin da muke yanzu dubbai in muka zauna hira, junan mu kawai muke ci mutuncin juna, a faɗi wannan, a faɗi wannan, a faɗi wannan. To a cikin haƙƙi na musulunci ba zai karɓi musulmi su dinga ba. Musulmi akhul muslim wala ya ba. Musulmi akhul muslim wala yakzuluhu wala yarduhu. Tunda aka ɗau mutuncin musulmi aka daidaita shi da jininsa, da cin mutuncinsa a yi da shi ko a soke shi, annaba sai ya saka shi kunnen doki da kashe shi, ya haɗa shi kunnen doki da taɓa masa dukiya. Sai ne ce ka hurme mutu yau mikum haza fi shahrikum haza fi baladikum haza. Ya ɗauki alfarmar sai daidaita da alfarmar garin Maka, ya daidaita da alfarmar watan harama, ya daidaita da alfarmar ranar Arfa. To da haka nake jan hankalin mai hattara da haƙoƙin musulmi wajen harasanmu da muke magana. Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Ya yi bayanin cewar gawa ga yadda za a raka ta idan da kafa za a tafi. To alaga ta malam, ba a yi bayanin yadda idan abin hawa za a tafiyatar da ita ba.
Assalamu alaikum. Da abin hawa za a tafi a gaba za a tafi, sai a shige gabanta. Assalamu alaikum.
Wala wajen tura ƙasan nan an je kabari.
Na gashi a cikin haƙoƙin da ake magana.
Kabbara ba ta sallar gawa.
Assalamu alaikum. Ita sallar gawa idan aka yi kabbara ta farko, to za ka yi ta'awizi ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajimi, domin a gurin babu abin da yake kaiwa da komowa ya ruguza duk abin da za a irin shaidan. In aka zo sallar janaza, shaidan irin rawar da yake takawa na ya lalata sha'anin sallar kar wannan bawan Allah ya samu ceto. To abin da yake shi sa sai a fara cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajimi, Bismillahir rahmanir rahim. To sai kai hamdala. A malikiya ba a karanta Fatiha, a wayansu kuma ana karanta Fatiha, sai a karanta Fatiha gaba ɗayanta. Malikiya za ka yi hamdala kurum, ba wata addu'a ta kamar da aka ce ta zaka ma za ka iya kamar alhamdulillah lazi amata wa ahaya, Alhamdulillahi allazi yuhyil mauta lahu al-azmatu wal minnatu wal kibriya wa sana'ul hasan yuhyi wa yumitu ala kulli shay'in qadir. Alqali Iyad ya ce tunda mahalli ne na neman alfarma, to idan kana so ka samu alfarma gurin Allah ko hanya ɗaya ce, yanke take kana gama wannan sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ka iya cewa sallim. To ta ɗaya ta shiga. Ta biyu in kai a mazhabin malikiya addu'a za a kai, a wayansu kuma salatin annabi alaihi salam zunzurutu za ka yi a kabara ta biyu. Sannan ta uku ita ma in ka yi sai kai wannan ta'awizin, sannan kuma ka yi addu'a ga mamacin, Allahumma gafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu wa gasilhu bil ma'i was salji wal bardi wa naqihi min az-zunubi wal khataaya kama yanqa as-sawbul abyad min ad-danas. Allahumma saqil mizana hasanati, Allahumma tajawaz an sayyiati, amin kana muhsinan fa fi ihsani, wa in kana musian fa tajawaz an sayyiati. Allahumma ja'al jannatal firdausi maswahu maswana ya rabbal alamin. Allahumma isu min azabil qabri wa fitnatihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. In kana so ta shiga dole sai kana ta saka wannan salatin, domin ita ce hanya yanke take wadda Allah ke karɓa abin da kai. To sai kai wannan. To sannan ta uku, ta huɗu, in ka sake wannan kabbarar sai kuma ka ce Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ga'ibina wa zakarina wa unsana wa asina wa da'ina. Allahumma ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-imani wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-islam. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Shikenan sai kai sallama. Duk kabbar da kai sai ka shigar da salatin Allah in kana son wannan abin ya karbu. In ba za ka yi wa'annan addu'o'in ba gaba ɗaya, in ka ce Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma ghafir lahu warhamhu warhamna ba'dahu, ya isa. Sai kai salati ga annabi alaihi salam. Wata kabbaran ma in kai wannan Allahumma ghafir lahu warhamhu warhamna ba'dahu, sai kai salati annabi alaihi salam. Ta uku ma Allahumma ghafir lahu warhamhu warhamna ba'dahu, sai kai salati annabi alaihi salam. Ta ƙarshen ma Allahumma ghafir lahu warhamhu warhamna ba'dahu, shikenan ya isa. Eh, ba wani abu mai abin nan. Eh, sai dai kawai wata kuma gaba guda ɗaya da nake son ƙara jan hankali ma ya taɓa ja. Idan an zo liman ya riga ya yi kabbara, baka cikin sahu, ko ya yi ta ɗaya, ko ya yi ta biyu, ko ya yi ta biyu, duk baka ciki, sai da ya ta uku ka zo. To in ka shigo ka tadda shi ya riga ya waɗansu, to fa akwai ragowar kabarbari a kanka tun da huɗu ake yi. Idan ya zo ta uku, kana shigowa ta uku kai ma sai ka yi, sai ka yi addu'an nan. In yi ta huɗu ka yi, to in yi sallama ba za ka yi sallama ba. Yana yin sallama sai ka sake wata kabbar, Allahu akbar, Allahu ghafir lahu warhamhu, Allahu akbar, assalamu alaikum. Shikenan, kamar yadda in sallah ta tsere maka, liman ya raka'a uku ko ya raka'a biyu, ka zo ka samu ta uku da ta huɗu, in yi sallama ba za ka yi sallama ba, sai ka ci ko sauran. Saura ka yi ta ma sallar janaza ba za ka rage wannan kabarbarin da suke cikinta wanda ka'idar shari'a haka cikin kuɗa a yi ba, ka bar su ka yi sallama ka tafi, ka rage wannan. To wannan shine yadda ake yin ta. Assalamu alaikum.
Allah ya sa alhadi.
Assalamu alaikum. An fi yawa shi mutum in abu ya taso, in aɗifarsa ta motsa zuciyarsa ko ya karaya ko yana ƙauna wani abu, sai ƙirƙirar wa kansa abu ya ce zai dinga yi. Musamman an ga wanda ya rasu wai malami ne, shikenan kuma sai a kama wannan. Ba a da wata hujja ta yin haka ai. Bayan an tafi janaza shiru kurin aiki. Da lokacin da ake karanta Qur'ani, da lokacin da ake janaza, da lokacin da aka shata daga da musulmi suka yi sahun yaƙi, to ba a magana a wannan guraren guda uku, shiru kawai ake. Eh, ba a magana. Amma mutanen mu ana ta tafiya ana zikiri ne, ana ganin kamar wani abu ne wannan zikirin zai amfani mamacin, zai amfani mashi mutanen da suka sa kansu suke, amma ba haka ake ba shari'a. Shiru kawai ake tafiya a yi. Zukatan ku su yi abin da ba su sa da dan Mu'azu radiyallahu anhu yake faɗa, yana cewa ban duk abin da naje na janaza abu ɗaya nake kallon gawar.
Mustarihun aw mustarahun minhu, shikenan. Abin zaka dinga ji kenan, wannan gawar ko wacce ta huta ta tafi gidan rahama, ko kuma ƙwallon mangwaro an yada za a huta da kuda. Sai kuma ka dinga jin a ranka wannan gawar yau ta ga goshin mala'ikan ɗaukar rai ne, wannan matsalar tana gabana bata zo ta wuce ba, shi tasa ta wuce. Wannan gawar ta zo ta, ko da imani ta cika ko ba da shi ba, ni yanzu har yanzu ban san da ya zan cika ba. Wannan gawar ta san makomata ta har abada, ni ban sani ba. Abin da ake so ka ji a ranka kenan kuran. Don kana da wannan ka kaga taka ta kanka kake, kuma ita kana ta ƙoƙarin zuciyarka ta kare, wanda in ka roki Allah ya yarda ya saurare shi akan abin da kake faɗa. Wannan shine abin da ake yi. Eh, Allah ya takaita. Wata shekara da aka yi kwalara ɗin nan, ko na 72 ne, wani da an zo an yi sallah, an yi ɗaugawa, zai dinga salati, ana ansawa, ana tafiya, kan ce ma sai mutuwa ta maki shi, sai mutu. Da aka ɗaugawa sai aka yi tsit, yaya kuwa sai ɗauka kamar wannan salatin zai nuna wa mutuwar shi ga wani nan ma, ai ba wanda ya kuma kaga da shari'a ce, ya ga ba za a fasa ba. Kaga da yake sallar shari'a ce dole ake yi, ko abu ne shari'a ce aka yi, amma da ake so wannan da ana cewa wani ya mutu, ya mutu ce, sai aka yi an ɗauko gawa sai kowa ya shiru. Eh, a dinga zamanin ko wannan ce za ta bayyana mutum ta fallasa shi. Eh, ake rufawa ga wannan ana sa ne kawai don rufewa kada abu na din ya fito jikinsa. To wannan ai to wai barmoshi mutane suna zuwa ana so su ne dai a ce an yi kalmar shahada ci ko an rubuta ayatul kursi, shi ma dai ba na jin akwai wata hujja da aka samu a shari'a ta yi, sai dai watakila ko fa'alu cewa tunda mamaci yana son abin da akwai ambatan Allah a jikinsa, watakila a ce an rufa masa irin wannan abin shine. Kuma malamai na ga sukan guji sa bakin abu ma, sa bakin abu a ce mamaci ka ɗauko wani bakin abu ka sa masa, gara a samu farin abu a sa masa a rufe shi da shi, ko wani kore haka dai ko makamancinsa. Eh, assalamu alaikum.
Yi mana tuwo a ƙwarya ko yake ci mana gaba ɗaya. Har gaba ta an je zana'ida a makabarta sai ga kowa ya ja bata ana fira. Wannan abin yana damuna ni dai a rai personally, kuma na san cewar ala gafata malam wannan ba abu mai kyau ba ne, ko kuma abu ne mai kyau malam.
Assalamu alaikum. Wanda aka ce in mutum ya je zai dinga tunanin wannan gawa ko wacce ta huta ce ko da aka huta da ita ce, ya ga abin da wanda yake nufi shine akwai ayyuka kenan iri biyu a rayuwa. Akwai wanda in ta yi a rayuwarta shine za ta zama wacce ta huta, akwai kuma aikin da in ta yi shine zai zama an huta da ita. To ita ta riga ta faɗa wannan, kai da kake da rai wannan ya zama karatu a gurinka cewa me zan yi in zama in na mutu na huta, me zan in Allah ya sa mu samu wannan, me zan yi zama in na mutu an huta da ni Allah ya kiyaye mu. Abinda tunanin ka zai ga zuwa kenan. Sannan magana ya ga goshin mala'ikan ɗaukar, ya ɗanɗana yadda ake jin fitar rai, ya kuma da me ya cika, kuma ya san makomarsa na ƙarshe. Ai ɗan adam kansa zai dinga tunowa. Sannan yanzu da aka kawo wani aka zo muka kawo shi, to tsakanina da shi ko 'yan awanni ne za a mayar, ko makonni ne, ko watanni ne, tazarar kai shi da kai mutum da ya je aka raka ita ake so mutum ya dinga ji. Amma duk waɗannan gabaki ɗayan ba su sai ga an sai dai akwai da muka taɓa zuwa ce za da muka fito na ce wallahi ba mu da gata a shi. Ce wadda bai sai rashin gatan mu nace yanzu mutum ya mutu a tsakanin wasu musulmi a kai shi sai a tare nan wani babba dan ya je ya isa kuma a kewaye shi, kuma yana ta ba da labari ana girmama shi, kuma ya ɗauko waya yana buga yana cewa ai rasuwar wani muka zo muna nan a cikin makabartar muke ma. Wace irin al'umma ce wannan? Abin da ake kenan, ka ga magana ana jin tausayinsa, a je da zuciya kariyayya wadda Allah zai duba babu ita gaba ɗaya, babu wani darasi da aka koya. Shine wata ran wani yake gaya mun a unguwa, a wata unguwa a nan Kano, akwai wani mutum mahaukaci haka a unguwa, ya zo unguwa yana ta hauka, yana tara farankwacewan hauka, amma da an yi mutuwa in aka dawo daga makabarta, yanda yara suke taron baban sun gida daga tafiya sun da zuwa ba shi.